Shine al-Imam al-Qahtani a wani waƙe nasa yake cewa: imanuna billahi bayna thalathatin, amalun wa qawlun wa i'tiqadu jinani, wa yazidu bit-taqwa wa yanqusu bir-rada, wa kilahuma fil qalbi ya'tadilani. Yace imanin ku da Allah, imanin mu da Allah mu musulmai tsakanin abubuwa guda uku ne: amalun wa qawlun wa i'tiqadu jinani, aiki da magana da kuma kudurta aljanna. Yace kuma shi imanin yana karuwa yana ragewa, yana karuwa da ayyukan alkhairi, sannan kuma yana ragewa da me? Da ayyukan sharri. Shine malam ya liƙe mana, akwai lokacin da zaka ji ka kana son ibada, menene? Imanin ya hau. Akwai lokacin da zaka ji kana mi? Kana ragwanci a wajen ibada, to wannan alama ce ta imanin ya mi? Imanin ya rage. To shi mutunan kirki komi ko da yaushe ƙoƙarin sa ya ga imanin nasa ya mi? Imanin nasa ya hau, domin baka san lokacin da mutuwa za ta isko ka ba. Za ta isko ka a lokacin da imanin ya hau, ko kuma za ta isko ka a lokacin da imanin ya sabka. Wani hali kake so mutuwa ta isko ka akai? Ku bani amsa. Imanin ya hau ko ya sabka? Ya hau. Kenan shi yasa mumuni kullun ƙoƙarin yake ga imanin sa ya mi? Ya hau, domin innamal a'malu bil khawatim. Shi yasa manzo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma ubangijinka har sai mutuwa ta zo maka. Wannan shine kenan a taƙaice abin da malai karantar da mu. Allah ya saka malam da alkhairi. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tsara mu ga yanda lokacin da ya kamata a ce malam ya zo ya ida muna muhadarar, wanda kamar yadda nace muku abin da zai biyo baya shine mafi haɗari, ko mu ce mafi mahimmanci. Kenan kunne ne kuka gani kai yana baya ko jakan suna baya. Wannan shine kenan. Ƴan uwa masu girma, wannan muhadarar da kuka gani wasu matasa ne suka shirya ta. Allah ya saka musu da alkhairi. Waƙa ga makin mai ita ya hi daɗi. Kafin mu liƙe za.